Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da mu cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata. A baya mun tsaya ne a inda Fa'iza take wasu Sumayya dariya, ita kuwa ba tare da ta kula ta ba ta wuce kicin don ɗora girki saboda kwananta ne. Masu sauraro, za mu ɗora. Sallamar Fadima ce ta ratsa dodon kunnenta. Tana daga kicin ɗin ta amsa mata. Kai tsaye ta nufo kicin ɗin ta leƙo. Murmushi Sumayya ta yi sannan ta ce, "Au, Fadima ce?" Yatsa na fuska ta yi ta karkace baki ta ce, "Ini ce, ana ta kicin ne ana ta fama." Cikin jin daɗin fitowar kyakkyawan furuci yau daga bakin wanda ya ɗibbanci Muktar zuwa gare ta ta ce, "Wallahi kuwa, kin gan mu muna ta fama da sanwa." Bisa ga saɓanin tunaninta sai ta ji ta ce, "A'a, dama a nan aka fi kauri ai, a titi, a cika mana gida da kashi, sai ƙauye nan da nan ta tumbatsa." Sosai maganar ta ɓata ranta, cin fuskar tana gani kullum daɗa gaba yake yi, me yayi zafi ne haka? Ba aure ba ne kuma ta bar ɗan uwansu yayi, tunda a yanzu suna da wadda suke tunanin za ta cika muradinsu. Ai ya ci a ce sun sakar mata mara ta yi fitsari yadda ya kamata. Sai ta sake yin wani murmushin idanunta cikin na Fatima. Ayya, ka yi auren ma ka yi kashin cikin gidan mijinka ma rahama ce, wasu har yau an rasa wanda zai ɗauke su ya kai su gidansu ko kashin ma su yi. Sarai ta fuskanci magana ta yaɓa mata. A fusace ta ƙarasa shigowa kicin ɗin tana tunkarar Sumayya kamar za ta kai mata shaƙa. Da wa kike? Da wanda ya tsargu, ta faɗa tana buɗe tukunyar miyarta tana juyawa, wuyanta ta riƙo ta baya. A nutse ta juya ta sanya hannunta ta zare shi daga wuyan nata tana nuna ta da yatsa. "Kada ki kuskura, Fati," Sumayya ta faɗa kana ta ja tsaki ta juya ta cigaba da abin da take. Baki ta saki galala tana duban ta, iya tsawonta da su ko kallon banza babu wanda Sumayya ta taɓa yi wa duk irin budurin da suke yi tsakiyar kanta. Kafin ta kai ga cewa komai, Fa'iza ta sanyo kai cikin kicin ɗin tana cewa, "To malama, da kika zo nan kika tsaya kina ƙalan magana nan aka aiko ki?" Ta buɗe baki ta yi da niyyar yin magana Fa'izan ta rarbe ta. "Kinga miƙon saƙo na sai ki dawo ku ta yi ‘'yar ayi jikan na saba." Waiwayowa Fatima ta cikin mamakin kalaman Fa'iza. "Wace ‘'yar ayi jikan na saba ɗin? Babata da ta haife ni ta haifi Muntari mijinki ko innar babanmu? Kinga duk wadda kika zaɓa cikin su, zaki bani saƙon ko kuwa?" Ba yadda ta iya saboda yayi Hanas ta jaddada mata saƙon, amma ta sake yarda Fa'iza ba mutunci gare ta ba. Tsaf za ta iya zage su su duka. Hakan ta yi haushin kaza juye kandami ta zabga wa Sumayya harara tare da jan doguwar ƙwafa. "'Yar malamai ba a haifa ba an shanye mana ɗan uwa," ta faɗi tana shirin ficewa ta bayan Fa'iza. Dariya ta yi, "Au, ashe ma na isa." Tana jin maganar kuma ta ɓata haushi tare da mamakin buɗewar bakin Sumayya, amma haka ta haƙura ta bi bayan Fa'izar. Ƙememe Fa'iza ta hana ta kuɗin motar komawa bayan ta bata saƙon. Juyin duniya ta ce ai ɗan uwansu bai ba da ba. Hakan nan ba don taso ba ta shiga wajen Sumayya. A lokacin ta gama aikinta tana kan kujera tana gyara kumbarta. "Kuɗin mota na zo ki bani, zan koma gida." A nutse ta ɗaga kanta ta dube ta. "Da na aike ki ina?" Fuska ta haɗe don kada ta raina ta. "Ai na san cewa akwai kuɗi a gurinki, waɗanda kika bani ajiya kenan ɗazu." Sosai take shan mamaki yadda Sumayya ta zama, amma babu komai, komai ya kusa zuwa ƙarshe, saboda haka ta ɗan sassauto. "Ba halinki ba ne Sumayya ba fa, ko 100 ce ki bani za ta kai ni gida." Shiru ta ɗan yi sannan ta ajiye reza hannunta, ta shiga uwar ɗakanta ta ɗauko 200 ta miƙa mata. Babu godiya bare na gode, ta amsa ta juya ta fice. Da kallo ta bi ta sannan ta girgiza kai, ashe guri suka samu suke ta shanya ta yadda suka so. Wato sam wani mutumin bai san alkunya ba kenan, sai ka sauya launi kuke iya zama daidai da shi. Idan banda sun sanya wa kai raini, ina ita ina Fatima.
Wadda aƙalla ta bata shekara kusan shekara 4 ko 5. Allah ya kyauta ya rufe asiri, ta faɗa a fili tana cigaba da abin da take. Lafiya lau yau ta yi barcinta har ta kammala rarakunin girkinta, ta miƙa kwantar ɗin ga Fa'iza. Kasancewar da safe su ke miƙa girki ga wadda za ta karɓa, ya sanya tana kammala komai ta wanke kanta ta wuce gidan kitso.
Sannan ƙarshen layinsu. Sai da ta fara shiga gidan maman Nana ta ɗauke ta saboda tana son zuwa gidansu. Sannan suka wuce. Zuwa 11 na rana ka gama kitson ta wuce gidansu. A kitchen ta tadda innanta ta ɗora sanwar rana. Gidan babu kowa saboda ƙannenta duk weekend suna zuwa wata islamiyya tun 9 na safe sai 5:30 na yamma suke dawowa. Ina fatan lafiya dai kuke? Inna ta tambaye ta bayan sun gama gaisawa. Murmushi ta saki ta kada kai. Lafiya ƙalau inna. To madalla, haka ake son ji. A ci gaba dai da haƙuri. Zaman aure ko kai kaɗai ne sai ka yi haƙuri, balle kuma da abokiyar zama. Allah ya miki albarka. Cikin jin daɗin addu'a ta ce amin. Inna na gode. Suka ɗan faɗa wata hirar kafin ta ce, wai ni kam inna ina ya Abubakar? Ko leƙo ni fa inna baya yi. Ta faɗa cikin shagwaɓa fuska. Yayanku yanzu bai ga ta zama ba. Ya ɗauko aure. Cikin zumuɗi da murna Sumayya ta ce, Allah innan mu, wace ce, a ina take? A'a, sai ki jira shi ya zo kuma wannan kyaji daga bakinsa, ta faɗa inna tana miƙewa. Kasancewar Abubakar ɗan fara agunta. Tana nan har Abubakar ɗin ya dawo, nan suka sha hirarsu. Sai kusan 6 saura ya ɗauke ta kan babur ɗinsa ya kai ta har ƙofar gida. Tai tai ya shigo ya ƙi, hakan ta haƙura. Makullinta ta sanya ta buɗe ɗakin nata, ta sanya kai za ta shiga. Wani dunƙulelen abu ne ya tokare ta. Tashi ɗaya ta tuna azababban ɓacin rai ya kama ta. Tsarar ɗakin ta mamaye ta, sai ta koma da baya ta janyo kujera 'yar tsuguno. Bakin ƙofar ɗakin ta zauna, duk da uban tarin gajiyar da ta ɗebo, amma sam ba ta sha'awar shiga ɗakin. Har ƙarfe 10 dare tana tsakar gidan zaune, nan ta yi magariba ta yi isha'i, kasancewar Muktar baya gari ya tafiya zuwa Legas sarin kaya. Tsakar gida ya ita ɗaya, Faiza ta gama kainarta ta kule ɗaki tana kyautata zaton ma ta yi bacci, gashi babu koma. Gashi babu hasken wutar lantarki dan NEPA sun yi tsiyar. Gidan ta je ta rufe sannan ta dawo tsakar gidan. Ta jima tsaye bakin ƙofa tana nanata addu'a, sannan ta ji salama na saukar mata a ruhinta. Ta kwashi jakar ta shiga ɗakin, gabanta na wani irin bugawa. Kayanta kawai ta sauya ta haye gado a takure, wani tsoro da bata san na me ba fal a ranta. Cikin bacci ta ji kamar ana tashin ta. A firgice ta farka tana ambaton sunan Allah. Jakar ana korarta daga ɗakin haka ta dinga ji. A gaggauce ta fito zuwa tsakar gida, jikinta na rawa. Sulalewa ta yi ta zauna dirshan jikin ƙofar ɗakin tana ci gaba da kiran sunan Allah a haka har asuba ta riske ta. A nan ta ɗaura alwala ta yi sallar asuba. Ƙarfe 6:30 na safiya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa na shigarta. Ta miƙe cikin hanzari ta koma cikin ɗakin. Jarkan ana tafasa zuciyar da tsaron ɗakin ta nufi uwar ɗakanta ta dangana da sif ɗin. Akwatinta ta jawo ta kan ana umartar ta ta shiga loda kayanta tsaf, sannan ta juya ta sauya na jikinta ta rufe akwatin ta janyo shi waje. Sakatar gidan ta zare kana ta fice kai tsaye ta nufi bakin titi. Ta kusan aƙalla awa guda tsaye bakin titi ba tare da ta samu abin hawa ba, kasancewar safiya ce babu yawaitar mutane. Sai da ta fara ƙosawa da tsayuwar har tana tunanin fara takawa da sawayenta. Sai ga wani mai adaidaita ya nufo inda take. Da hanzari ta tsaida shi gudun kar ya wuce ta ratsa shi. Ta gaya masa inda zai kai ta, shi kuma ya gaya mata abin da za ta biya. Ba tare da ta tsaya ciniki ba da shi ta hau tare da tura akwatin ta ciki shi ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Muna godiya.